نفتتح بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد, إخواني في الله المستمعين والمستمعات, أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة, وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ba manta ba har yanzu muna nan a cikin littafin mu mai suna Samartani Sharhi Risala don koya addini a sauƙe, wanda Sheikh Imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaidan Alƙirawani ya rubuta. Wanda idan muku manta ba a baya mun tsaya muku a inda malam ya ce kuma Allah Ubangiji ya kasance yana sama da al'arshin shi. Muka ji cewa ba za ka fassara ta a daidai yanda fassaran ta yake ba. Muka ce yana kan al'arshin shi ba, yana sama da al'arshin shi. Wanda kuma muka ji yanayin girman wannan al'arshi, haka duk girma ta al'arshi to dai Allah Ubangiji ya kasance yana sama da ita. To malam ya ci gaba da ce mana huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Kuma Allah Ubangiji ya kasance shi yana dukkan kowane guri bi ilmihi da saninsa. Kowane guri Allah yana nan a wannan gurin. Yana dai ka fahimta cewa duk abin da kake yi a wani guri ko ɓoyayyen guri, to Allah Ubangiji ya kasance yana sane da abin da kuke faɗa. Yanzu ka samu mutum kuka je kuka yi wanda ku biyu a can wani guri ka ce mishi kaza da kaza da kaza, kun ɓoye abin ba wanda ka san ya ji, kana san ka san cewa dai dole a cikinsu wani sai ya ji abin da ka faɗa, saboda ka san yawan da suke a gurin kuma ka ɗaga murya ka faɗa musu. Ka san ba zai yiwu a ce ga wani wanda bai sani ba, ko ya zama wani yana cin kunni ko dai baya ji. Ka gani? To Ubangiji shi kuma yana tare da ku a gurin. Ka gane cewa shi ma fa yana sanar da abin da kuka yi. Yanda kowa a gurin yake sanar da abin da kun yi, to shi ma Ubangiji yana sanar da duk abin da kuka yi a wannan gurin. Domin shi Allah ya san abin da ke sama da abin da duk ke ɓoye a sama da ƙasa. Kuma yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aqsar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Cewa Allah Ubangiji ya ce alam tara, shin wai ba ku gani ba ne? Domin fa lalle Allah ya alam ma fi samawati wa ma fil ard, ya san dukkanin abin da yake sama da ƙasa. Don ma ya kunu min najwa thalathatin Allah huwa rabi'uhum, cewa mutane uku ba su haɗuwa face Allah Ubangiji shine na huɗunsu, ko mutane biyar face Allah Ubangiji shine na shidansu. Yana da sanin da abin da kuke yi, kuma ba ku yi haka ba ko kuma kun ci hakan, Allah dai yana tare da ku a duk inda kuke, yana sane da duk abin da kuke yi. Allah ya kina. To ka gani Ubangiji ya kasance shi ma ɗin a dukkanin kowane guri yana nan da saninsa, yana sane da abin da kuke. Domin shi Allah huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku duk inda kuke, duk abin da za ku yi yana sani. Kai tun kafin ma ku aikata shi Allah ya san to za ku aikata, to ƙarshen shi kenan. Sannan kuma daga cikin abin da mutum zai yi imani da shi Kuma zuciyar mutum ta ƙulla shi daga wajibin al'amuran addini shine ya kasance ya wajaba mutum ya imani da cewa Allah Ubangiji khalaqal insan, shine wanda ya halicci mutane, ya halicci talikai, kuma waya alam ma tuwaswisu bihi nafsuhu, abin da ran mutum tuwaswisu take mai waswasi bihi, take mutum waswasi da shi, Allah ya sani. Rankan ne take maka waswasin kai kaza ne ko kaza ne ko kaza ko kaza, kai ta waswasi ka kai ka komo, ka dai kasa kai ma ɗan ka kasa me za ka yi, ko dai Allah ne zai kaddara maka abin da kai za ka yi a ƙarshe. To ka gani da Allah Ubangiji shi ya san wannan abubuwa. Saboda haka Allah Ubangiji ya kasance ya san abin da ran mutum take mutum waswasi da shi. Mun cewa kowace rai da muka ji mu riƙa san cewa sun kashi kashi uku, to duka wa'annan rayukan duk Allah Ubangiji ya san abin da an sun yi waswasi da shi a ƙarshe ne za su aikata da shi. Kamar yadda muka ji cewa rayuka sun kashi kashi uku, domin akwai nafsan amaratun biso, ta ce ran kafiri ko ran jahili, za ta ta umurtar shi da su mummunan aiki, ya je kaza, shi kuma kai sai bi ta je ka je kai kaza, shi kuma sai je. To kaga wannan umarnin da ta mishi, to Allah ya san abin ta umarce shi da shi da kuma aikin da zai yi. To ka gani. To kuma nafsin lawwama, ta ce rai wanda kasance take mai zargin kanta kullum, me yasa ne kaza bayan Allah ya hana, me yasa ne wannan wannan, sai kawai ta fara tuba ga Allah, Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu. To kaga ita ce nafsin lawwama. Ita kuma nafsul mutma'inna, Allah ya sa mu ga ta zama haka, ta ce wanda ana tsatake ba laifin da take yi na arufai kenan, su ana tsata su take. To ka gani. To duk abin da wa'annan rayuka zuciyarsu take sawa su yi ko su yi kaza, su gafa gafarta ma Allah saboda sun yi kaza. To duk wannan a ƙarshe ma an gafarta mu, za ka nemi gafaran Allah ne, in za ka bar shi ne ka ce to ai shi kenan, amma dai menene Allah ya sa a ƙarshe abin da za ka aikata tun kafin kama aikata a ƙarshe me za ka yi. To Allah ya san da wannan abin da ranka ma take maka kai kan kwaswasi da shi, Allah ya san wannan abin. Kai wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah Ubangiji shine ya fi mutum kusanta da zuciyarsa akan hablil warid. Domin cewa wannan hablil warid din wata jijiya ce wanda take a bayan maƙogwaro. Wanda an yanka maƙogwaro to tana bayan ita, domin ita tana mannar zuciya. Kaga duk abin da zuciyanka za ta yi, to kaga hablil warid ta sani, ta san da abin da ranka nan za ta yi, tunda suna manne a haɗe suke. To haka domin an yanke hablil warid to fa shikenan an gama da mutum. Ko dabba za ka yanka mata maƙogwaro ka ƙale ta, za ta tafi ne fiyau ta fille gudu. Amma ko in ka yanka hablil warid to shikenan ka gama da ita, tunda kamar an gama maka da zuciyanka ne, an yanka zuciya tunda an yanka hablil warid. To abin da hablil warid take manne da sanin mutum, to Allah ya fi mutum kusanta da ran shi mutum ɗin. Duk abin da za ka yi Allah ya sani, inda duk abin da zuciya za ta yi hablil warid ta sani, haka Allah duk abin da za ka yi Allah ya sani. Ka gani. Wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulmatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha. Fallan ganye na bishiya ba ta faɗi illa ya'lamuha, face Allah subhanahu wa ta'ala ya san wannan fallan ganye da za ta faɗi. Wanda kuma wannan guri malamai sun ɗan tattauna, an samu saɓanin malamai. Wasu malaman sun ce ai wannan abu, wannan fallan bishiyan, wasu malaman ai sun ce a to ai bishiya ce ta duniya, Ji wasu malamai suka ce ai bishiyar duniya ce. Kowace bishiya ta duniya ta kasance duk fallon ganye da iska zai bugar da ita, fu iska ya zo ta faɗi, to kowane ganye Allah ya san da faɗuwansa. Wasu malaman kuma suka ce ai Sidratul Muntaha ne a nasu fahimtar, wanda kuma wannan Sidratul Muntaha ita ta kasance a aljanna take. Domin Allah ya faɗa cewa Ƙur'ani mai girma cewa innaha jannatul ma'awa. To ita ta kasance aljanna wannan bishiya take, kuma tana kama da rumman ne ita, kamanta tana kama da bishiyar rumman. Ita kuma ganyayyakinta ba irin ganyayyakin duniya ba ne, ai ita nata ganyayyakin duka sunayen halittun Allah Ubangiji ne tas. Duk waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala da halittun da Allah ya halitta, to yana nan a rubuce a wannan ganye. Yanzu ga mutum zai ce wai shi zai je ga wannan habli, zai ga wannan bishiya, to kowace ganye akwai sunan mutum da lokacin zai mutu daga kan da zai mutu. In yanzu za ka ga cewa ƙarfe kaza za ka mutu a gari kaza, ga sunanka duk yana rubuce, domin ita ce mala'ikan mutuwa yake kallo. Zai kalli wannan bishiya, in ya ga ta yi ja, ta yi ja, ta yi ja, to zai lura ya gani shin za ta faɗo ne ko kuwa yaya, me zai faru? To kaga zai jira ne kawai ya ga in ta faɗo. Tana faɗowa lokacin ka zai an san ka ne, domin ita wannan bishiya ta kasance adadin kwanakin da zaka yana rubuce. Mala'ikan mutuwa zai ta kallo, zai ta kallo, zai ta kallo. In an ce in saura saƙon ɗaya ne, mala'ikan mutuwa yana tare da kai, yana kusa da kai. Tana faɗowa ciraf, shi kenan kai ɗaukar ranka zai, ba zai tsaya jira ba. Tun da dai wannan ganye naka ta yi ja, ta yi ja, ta yi ja, ta kai ga faɗowa, kai sai ɗaukar ranka. Kuma duk wanda wannan ganye bishiyar na bilwarid ta faɗo ta gefenta, to aiko ta faɗo ta gefe, to nan zai shiga aljanna, ya mutu mutumin kirki. Duk wanda kuma ganyen ya koma cikinta, to akwai matsala, ka shiga tension. To ka gani, to ita ce mala'ikan mutuwa ko yake gani, in ajalin mutum ya yi sai ka ga ta yi ja ta faɗo, sai an san ka. In ajalin ka bai za ka ganta washe washe take ɗanya da ita. Ta yanda wasu malaman suka faɗi kenan. To wanda kuma wannan ganyen bishiyar ko ƙwara ɗaya ne, duk saukanta Allah Ubangiji yana san duk kyawunta da muka ci. A kowanne zai faɗo sai Allah ya sani. Wasu malaman kuma suka ce ai bishiya ce ta duniya dai normal. To dai duk wanda muka ɗauka dai da ta yi da Allah Ubangiji dai ka gane Allah dai masani ne da dukkanin kowane abu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wala habbatin, walau ko ƙwaya, fi zilmatil ardi, a can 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 duhun ƙasa. Domin cewa mun sani in mutum ya samu irin kamar ƴar ƙwaya haka, ya haƙa can rami, sai ɗan suka mishi rami, sai ya sa wannan ƙwayan ya rufe, ya ƙara rarrafa wannan ramin ya rufe shi tam. To yanzu ko kai da ka sa, za a ɗan kwana biyu ka ce za ka zo ka ciro, kai taƙa, kai taƙa, har ma baka san ko ka ma gefe da ita kai za ka taƙa ba ka ganta ba. To ka gani, to abin da ke can can ciki Allah Ubangiji shi to ya san wannan abu. Wala ratabin, walau ko ɗanye, wala yabisin ko bushashe, to dai Allah Ubangiji duk in ya faɗo, Allah subhanahu wa ta'ala ya san da faɗowar shi. To shi ma nan gurin malamai su ma ɗan tattauna akan nan gurin. Wasu malaman suka ce ai wannan ganye na hablil warid, to in ɗanye ya faɗo ko busasshe Allah ya san da faɗowar shi. Bi ma'ana cewa in dai ɗanye ya faɗo to shine ɗan ƙaramin yaro kenan. In aka rubuta cewa rana kaza yaro zai mutu, Ko amma ce shi can a ciki zai rasu, to mala'ikan mutuwa yana gani kawai zai je ya amsa ransa ne. Ka gani in lokacin sa. To ko ɗanyen ne ko busasshen ne, shine busasshen shine babba wanda ya tsufa kutuk. Shi kuma gaɗabin ɗin nan ɗanye shine yaro ɗan saurayi ko kuma ɗan ƙaramin yaro. To kaga duk in ajalin mutum ya yi sai ya amsa ransa, ba abin da zai jira. To abin da malam ya ce mana kenan. In ji wasu malaman. Wasu malaman kuma suka ce ai gaɗabin ɗin nan ɗanye shine zuciyan mu'mini, tunda ita ɗanye ce. Duk yadda ka ce mata Allah ya ce ta bi, manzon Allah ya ce ta bi, manzon Allah ya ce ta bi. In dai manzon Allah ne da Allah da malamai da sahabbai da wannan zai bi, zai bi, zai bi, zai bi. Amma shi kuma ta kafiri ita ce ya bi sun busasshiya ƙamƙam bushe take, domin shi ya gama in an saita shi a haka ne to ya tsaye a haka. Sai ka zo ka ce mishi Allah ya ce, kana so ka karkatar da shi ya gana ya fi nan a tun da Allah ya ce, to kuma shi a haka aka tsayar da shi ba zai ba. Ya gama bushewa, kai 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 da shi ka tankwara shi ya ba abin da kake bi ya ƙi. To ka gani ya gama bushewa shi kafin ya gama tankwarewa akan aikin nan da yake yi. Kaga wanda wasu malaman suka ce ai shine ya bishin, shine ya bisin bushashe. Wasu malaman kuma suka ce ai raɗabin ɗin nan shine imani. Imani ita ta kasance ba ta taɓa zamowa busasshiya, wai a sa mata yanzu a ce ta gama bushewa yanzu me zai shiga ta samu na samu a yi ta gama bushewa. A'a, ita kullum a ɗanye take imani. Shi kuma kafirci ya kasance a bushe yake, lokacin da ka zo a bushe ke shi kafirci kenan. Wasu malaman kuma suka ce maniyi ne wanda ke haifar da ɗa wanda yake ɗanye. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ai ya bi shi shine busasshen maniyi wanda shi kuma baya haifar da ɗa. Wasu malaman suka ce in an ce raɗabin shine ɗan bagani, shi kuma ya bi sun ɗan ƙauye, ji wasu malaman. To dai saɓanin malamai, to dai duk wanda muka ɗauka Allah dai Ubangiji ana so a faɗa maka cewa ya dai san kowane abu, busasshen ne ko ɗanyen ne, faɗowarsa dai sai Allah ya sani. Illa fi kitabin mubin, face dai duk wannan abun fi kitabin mubin yana cikin littafi mabayyani, Lauhin Mahfuz kenan. Duk yana rubuce a Lauhin Mahfuz. Za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za a je can, za a yi wannan, za a yi wannan, duk fi kitabin mubin yana cikin littafi mabayyani. To a nan za mu dakata. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد يا ربنا.